أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وأصحابه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a masu sauraron mu a wannan gidan nan mai albarka, wato Al'ijaba 11 TV. Muna yi maku barka da wannan lokaci kuma muna yi wa kowa fatan alkhairi. Muna addu'a, muna roƙon Allah da dukkanin bukatu mu na alkhairi Allah Ubangiji ya biya mana, dukkanin abin da ya fi ƙarfin mu Allah ya yi mana. Ya Allah, ka ba mu lafiya da zaman lafiya dan girman Alkur'ani, dan alfarma Sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Jama'a masu sauraron mu, abin da muka zo maku da shi a wannan yammaci, wato idan ya zamanto cewa kana fama da sikiri a jikinka ko kana fama da iska, insha Allahu ta'ala ka yi ƙoƙari ka yi wannan sirrin, insha Allah, Allah Ubangiji zai raba ka da waɗannan matsalolin. Ko sihiri wanda yake sa mutum rashin lafiya, misali saboda akwai sihirin da ake yi wa mutum, mutum ya ta rashin lafiya, ko sihiri da aka yi maka baka jin daɗin jikinka, ko wani abu yana yawo a jikinka da sauransu. Insha Allahu ka yi ƙoƙari ka yi amfani da wannan sirrin. Ko an tura maka iska, ka yi ƙoƙari ka yi amfani da wannan sirrin, Allah Ubangiji zai raba ka da shi bi iznillahi tabaraka wa ta'ala. Amma ba tare da ɓata lokaci ba, kafin mu je kan bayani yadda wannan sirri mai albarkan yake, in dai wannan shine farko shigowar ka wani gidan nan mai albarka, da Allah kada a manta a yi mana subscribe, a danna mana ƙararrawa domin shirye-shiryen mu ya dinga zo maku kai tsaye idan muka saka, a yi mana liking, a yi mana sharing dan al'umma na bidiyo su amfana da wannan sirri mai albarka. Yadda ake yin wannan sirrin shine kamar haka. A farko dai ana neman turaren Binta Sudan, turaren Binta Sudan kuma da turaren kamfani. Turaren kamfani shine ake ce masa six flower. Na'am, a turance kenan. Idan ka samu turaren Binta Sudan kuma da turaren kamfani, sannan sai ka rubuta Suratu Quraish, wato li ila fi Quraishi ila fihim rihlata shita'i was sayf falyabudu rabba hadha albayt alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Zaka rubuta kafa 70. Zaka rubuta wannan Suratu Quraish kafa 70. Idan ka gama rubuta wannan Suratu Quraish kafa 70, sai ka wanke shi da ruwa kaɗan. Da ruwa kaɗan zaka yi wannan, zaka wanke wannan rubutun. Idan ka wanke shi, sai ka zuba, wato bayan ka wanke shi da ruwa kaɗan, sai ka ɗauko wannan turaren da, wato waɗannan turaruka guda biyun nan, Binta Sudan kuma da turaren kamfani, sai a zuba a cikin rubutun. Ko idan aka zuba wannan turaren a cikin wani kwalba ko a cikin wani roba mai marfi, sai ka juye rubutun a ciki, sannan sai ka girgiza shi, ka girgiza shi sosai. Na'am. Sai ka dinga zuba shi a cikin ruwan wanka da daddare kafin ka kwanta. Sai ka yi wanka da shi a wajen da yake da tsafta. Ina fatan gane, insha Allahu tabaraka wa ta'ala, in dai ya zamanto cewa kana fama da sihiri a jikinka, inda akwai sihirin da yake sa ka rashin lafiya ko da sauransu, ko kana fama da iska, insha Allah, Allah Ubangiji subhanahu wa ta'ala zai raba ka da waɗannan matsalolin bi iznillahi tabaraka wa ta'ala. Wannan sirrin mujarrabin ne. Na'am, duk wanda ya zamanto yana fama da sihiri a jikinsa ko kana fama da iska, ka yi ƙoƙari ka yi amfani da wannan, insha Allah, Allah zai raba ka da shi. Allah Ubangiji ya sa mu dace kuma ya ba mu sa'a da nasara. Albarkacin Sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. A nan muka kawo ƙarshen bayanin wannan sirri mai albarka. Inda akwai abin da baka gane ko baka fahimta ba game da wannan sirrin, zaka iya tuntuɓe mu a namba wayar mu ko ka tura mana sako a WhatsApp ko a comment section don neman ƙarin bayani. Kuma in dai wannan shine farko shigowar ka wannan gidan namu mai albarka, da Allah kar a manta a yi mana subscribe, a danna mana ƙararrawa domin shirye-shiryen mu ya dinga zo maku kai tsaye idan muka saka. A yi mana liking, a yi mana sharing don al'umma annabi da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Allah Ubangiji ya sa mu dace kuma ya ba mu sa'a da nasara. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa ashabihi wa sallim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.